Wai na ce sun bar mu da aikin magana. To wannan bidiyo ɗin da kuke gani, matar Adam Zango Maimunatu ita ce ta saka a shafinta, sannan ta faɗi dalilin abin da ya raba ta tsakaninta da mijinta. Bi ma'ana ta yi wannan rubutu da kuke gani a ƙasan bidiyo ɗin da kuke gani, wannan bidiyo da kuke gani, sai ta rubuta wannan rubutun. Bari na karanta muku kamar da kuke gani. A yau ina so na tabbatar wa duk wanda ya ji ko ya san maganar da ya faɗa cewa hakika abin da ya ce gaskiya ne. Ya ce shi AS ne, ni ma AS ce. Kuma wannan ne ya zama sanadin rabuwar mu. A yau ni ma na tabbatar da hakan. Wannan shine abin da ya faru, kuma na karɓi ƙaddarar Allah da zuciya ɗaya. Bana da wata ƙorafi ko ƙiyayya a zuciyata. Ina masa fatan alkhairi a duk inda rayuwa za ta kai shi. Allah ya buɗe masa ƙofofin rahama da arziki, ya ba shi farin ciki na gaskiya, ya haɗa shi da mace ta gari wadda za ta zama alkhairi gare shi a duniya da lahira. Ya sa ya samu kwanciyar hankali da ɗorewar zaman lafiya. Ni ma ina roƙon Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi, domin shi ne mafi sanin abin da ya dace da bayinsa. Allah ya kaddara mana alkhairi gaba ɗaya, amin. To kun ji, wannan shine rubutu da Hajiya Maimunatu ta yi a ƙasan wannan bidiyo da kuke gani. Bayan ta wallafa wannan bidiyon, sai ta yi wannan rubutun domin ta ƙara tabbatar wa mutane abin da Adamu Zango ya faɗa gaskiya ne, amma duk da haka 'yan comment section sun kasa yarda. Akwai wanda zai rabu da mijin shi ya mishi wannan abubuwan irin addu'an alkhairi da waye ya tashi ya dawo idan ba an rabu lafiya ba tsakani da Allah? Kuma kun ga ta saka wannan bidiyon domin ta tabbatar da hakan. Jamilu Kocilla, zan saka muku abubuwan da ya faɗa, shi ma ya ce shi ma shaida ne. Duk kun san Jamilu Kocilla, shi dan gidan Adamu Zango ne, ya faɗa cewa tare da shi aka je aka yi gwajin genotype tun kafin a yi auren Adamu Zango da Maimunatu. To gashi nan dai, bari na saka muku ku ji abin da ya faɗa daga bakin shi kafin mu dan karanta comment kaɗan.
Ni ma shaida ne. Na tabbatar lokacin da za su yi aure sun je sun yi gwajin jinin genotype. Aka ba su result ɗin cewa Adamu AS ne, ita ma AS ne, suka amince a haka za su yi auren. Da har abin ya cira an ce a haƙura, suka yi alƙawarin cewa za su iya zama a haka. Allah ya ƙaddara aka yi auren nan. Yanzu gashi Allah ya ƙaddara zaman ya kawo ƙarshe. Allah ina roƙonka kowa ya yi haƙuri, kowa ya haƙuri. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ba maganan hayaniya ba ne, ba maganan surutu ba ne, ba maganan wani ba, wani cin amana ba, wani cin ƙarzafi ba, wani abu. Kowa da Adamu da Maimuna duk suna ƙaunar junansu. Allah haka ya ƙaddara musu. Wannan ba sabon abu ba ne. Yauwa, ba sabon abu ba ne. Ana yi, akwai wanda ma sai sun haihu sai a raba auren.
To kun ji, kamar yadda ya faɗa, ya ce akwai waɗanda sai ma sun haihu ake raba aure idan aka ga an haifi AS, SS kenan. To Allah dai ya sa mu dace. Me za ku ce? Duk da haka fa 'yan comment section na gaya muku ba su yadda da abin da aka faɗa ba. Gashi nan kuna ganin comments daban-daban. Comment na farko ke cewa ƙaryar banza. Comment na ƙarshe ke cewa ka ji jahilci, mu 'yan arewa kenan. Na sama da shi ke cewa ka ji wani irin magana dan Allah. Comment na huɗu ke cewa tunda sun sani sai su haƙura su zauna da junan su mutu raba su samu fargaba, su samu fargaba. To comment na uku ke cewa oh, shi ma ya gane karatun. Comment na biyu ke cewa wannan ba kaddara bace. Ka san da sanin abun kuma idan suka yi aure illa ne gare su, yanzu kuma gashi ya rabu da ita, wannan ba hujja bace. To kun ji, na gaya muku ana ta kan hayya hayya a comment section. To shi Adamu idan ma gaskiya ne tun kafin su yi aure sun san cewa su AS ne, shi Adamu ai yana da yaran shi, tsakani da Allah shi yana da yaran shi. Duka matan da ya rabu da su ina jin guda ɗaya ce ko bata haihu a cikin da shi ba, sai wannan kuma ita ce ma ina jin ita ma din. In ba haka ba yana da yaran shi. To sai ke ki ce wai zaki aure shi a haka duk da ke baki taba haihuwa ba, ki ce zaki aure shi haka baki san in kika haifi yara. To ta kila shi ta kai wa kanta faɗa ta ce kawai a raba auren. To kuma menene, me za ku ce? Kun ga comment na farko a nan ke cewa to da suka zaɓa su zauna a haka tun farko, yanzu me yasa suka kasa jurewa? Tsakani fa da Allah wallahi ban ji daɗin rabuwar su, sai ka ce wasu dangi na. Wannan ina jin iri na ga muku ina bala'in so na ga ma'aurata ana soyewa. To yanzu dai gashi nan dai comment na ƙasa da ita ke cewa wannan maganar akwai ƙarya a ciki. Comment na uku ke cewa in the first place bai kamata a yi auren ba. To kun sani aka ce so hana ganin laifi. Idan kana son mutum tsakani da Allah, ka gama ƙwallafa ranka a cikin mutum, sai a ce maka kaza kaza. To shi ne dai haka za ku gani wani sai a ce to a yi auren kenan a cire menene ma za a ce. Wataƙila suna ta kan soyawan juna, suna ganin yayin ba za a iya rayuwa ba idan ba tare da juna ba, kaza kaza kaza, idan ba rabe ta ba menene haka nan. To an yi aure an samu abin da ake so, kuma sai aka ji irin kun san aure sai shi ya dan shiga haka nan. To wataƙila sai aka ji kawai babu amfani in ci gaba da zama haka, ya kamata in fitan je da samu nawa zuri'a. Wataƙila shi yasa ta fita. Kuma menene, wasu dai gashi nan kuna ganin comments na huɗu ke cewa no, nobody owes you any explanation, rayuwarsu ne, they are free to choose what they think is the best for them. To haka ne dai rayuwar ka dai babu ba sai ka fito kana faɗa kana explaining cewa ga abin da raba ga kaza kaza ba. Kawai da matan farko kawai sun yi shiru, aure ya mutu, Allah ya kawo nagari. Kuma menene dai, to Allah ya sa mu dace. Me za ku ce?